Tambayoyin da kar ka yi wa macen da kake soyayya da ita. Me yasa ba kya ɗaukan wayana? Me yasa idan na kira ki ba kya ɗauka na? Me yasa ba kya kira na a waya? Me yasa ba kya ɗaukan wayana? Ta san me yasa, you understand? Ta kuma san me yasa ba ta kiranka. Ta san me yasa ba ta ɗaukan wayanka. So best shine ka ba ta silent treatment kawai. Amma in kana tambayan ta me yasa, me yasa, ta sani, sai dai ta maka ƙarya. You understand? Me yasa ba kya nuna min soyayya? You understand? It mean tana nuna soyayya wa wani. Ya kamata ka san wannan, very important. Me yasa? It mean kana soyayya da kanka, shi yasa kake tambayan ta. Ya kamata ka san wannan, very important. Yarinyar da kake soyayya da ita, ya kama shi soyayya ba a aikace ne, ba a baki ba. Idan mutum ya ce yana son ka amma a aikace baya nuna maka, it mean soyayyan da yake maka ba soyayya sosai ba ne. You understand? Akwai wanda yake damuwa da shi. Yanda kake damuwa da ita kake tambayan ta wannan tambayoyin, haka ita ma take damuwa da wani, take tambayan shi wannan tambayoyin. Me yasa baya ɗaukan wayanta? Me yasa baya kiranta? Haka take tambayan wani. Kai kuma kana tambayan ta. Kana soyayya da kanka kenan kai ɗaya. Ya kamata ka gane cewa duk lokacin da ka kira mace, maybe da safe ne ka kira ta, missed call ɗaya, biyu bata ɗauka ba, ka bar ta sai ta dawo da wannan call ɗin. It mean in ta dawo da wannan call ɗin, tana daraja ka, tana mutunta ka, kuma lalle tana son ka. Amma idan bata dawo da call ɗin nan ba, it mean she don't give a fuck about you. Bata damu da kai ba kuma bata tsoron ta rasa ka. Ya kamata ka san wannan, very important. So kar ma ka tambaye ta me yasa. Tambayan me yasa ba za ta baka direct answer ba, ba za ta baka answer ba. You understand? Kai yanda ta yi maka a aikacen nan, kai ma ka yi mata a aikace, shine answer. Za ta gane saƙon da kake nufi. Ba sai ka tsaya kana ta mata bayani, kana ta mata bayani ba. Za ta mai da kai mahaukaci, kuma ta san dalili. Ta san me yasa bata ɗauki wayanka ba, kuma ta san dalilin da yasa bata ɗauke ka, bata kira ka ba. Me yasa ba kya kiran 'yan uwana? Me yasa baki damu da 'yan uwana ba? Duk mace da take son ka, mace da take ƙaunar ka, mace da ta damu da kai kuma tana so ta zauna da kai har abada, za ta damu da 'yan uwanka, muhimman mutane a rayuwanka. Antinka ne, mamanka ne, 'yan uwanka ne, za ta damu da su. Haka kai ma za ka damu da 'yan uwanta. Akai akai za ka kira su saboda a ringa gaisawa ana mutunta juna. Abu ne mai kyau. Ya kamata ka san wannan, very very important. You understand? Wanda kake so kake damuwa, 'yan uwanka suna kiranta ba ta ɗaukan wayansu. You understand? Ba ta ɗaukan wayansu. It mean soyayyar da take maka ba ta son ka. Shi yasa ba ta damu da su ba. You understand? Suna kiranta ba ta ɗauka, ita kuma ba ta kiransu, ba ta son ka. It mean ta aure ka saboda wani abun duniya ne, amma ba ta aure ka saboda tana son ka ba ne. Ya kamata ka san wannan, very important. Na sha gaya maka, duk lokacin da mace, idan mace ta ce tana son ka, ba maganan mace bakinta za ka duba ba. Abun da take aikace. Shi in ta ce tana son ka, tana maka flashing, tana kiranka, tana maka biyayya, tana girmama ka, tana damuwa a kanka, tana kishi a kanka, tana tambayan muhimman mutane a rayuwanka, su mamanka, su antinka, su 'yan uwanka, tana ji daga gunsu. You understand? Ba ta tambayan ka kuɗi. Ta ba ka dama ka tura gidansu a yi maganar aure. To abin da za ka fi lura da shi, kar ka ringa yarda da maganan bakin mace. 70 to 80% na maganan bakin mace duk shirme ne. You understand? Za ta iya ruɗanka da maganan baki, a yi manipulating ɗinka, ka yadda kuma a yaudare ka. Amma abin da take aikace za ka ringa dubawa, shine zai yi daidai da abin da ke zuciyanta, ba wai maganan bakinta ba. Ya kamata ka san wannan, very important. Allah sa mu dace. Duk wanda ya kalli wannan YouTube videos ɗin, da Allah akwai YouTube channel ɗina a ƙasan hotona, ya je ya shiga ya danna min subscribing. Ina neman 100,000 subscribers in sha Allahu. Allah sa mu dace.